Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Anwar ya ce, "Wai Abbas, baka da mutunci, baka tausayi balle imani. Abbas, ka shiga uku, ka lalace tur da halinka. Menene ya isa? Ya zaka shigo har gida ka ci man mutunci da akan Amal? Amal ni na ce ina santa, yanzu kuma na ce ban su. A matsayina na amininka, abokinka, na mallaka maka cikin da ita Amal ɗin idan kana so." Mamaki ya hana Anwar motsawa. "Yes, idan kana tausayinta sai ka maye gurbi na. Kaga ka faranta wa momi, sannan kuma ka taimaki marainiya kamar yadda kake cewa. Mimi, fito mu tafi." Yana kallo suka shige mota. But ya hanga da akwatuna. Haka ne ya tabbatar mashi da Abbas barin gari zai yi. Wasu siraran kwalla suka biyo kuncin Anwar. Ya jinjina kai kurum. A cikin kuma littafin nan ne na Zuma da Maɗaci wanda Bilkisu H. Muhammad ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Hon ɗin da suka dinga ƙuga mishi ne ya tabbatar mishi da shi suke jira don su kulle ƙofarsu. Ban yarda da camfin mata ba, amma yau na amince. Fati, mutanen nan sun lashe miki kurwa tun ina ganin abin naki kamar wasa, yau gashi ya shahara. Kina fifita wata can akan 'ya'yan cikinki. Ban taɓa ganin mace kamar ki ba. In ba saita ki na ba, sai kin haifar min hawan jini. Don haka na yanke shawarar daga yau na datsa alaƙar ki da gidan wannan makauniyar, babu ke babu su. Kuma idan na ƙara jin kin liƙa wa yaro na cikin nan, wallahi sai na ci mutuncinki. Ritsa ido ta yi gam saboda yadda ta ji kanta na son bugawa. Jin komai take tamkar a mafarki. Ta buɗe ido tana duban Alhaji Ishaq. Kai ma ka sani Abbas shi ya aikata wa Amal. Shi ne ya take ta. Tun ba yau ba yake neman ta inda zai watsa ta. Kai ma shaida ne, yau an waye gari ka yi watsi da gaskiya. Ka sa ƙafa ka shure. Wallahi idan muka ce za mu juya wa yarinyar nan baya, Allah ma ba zai bar mu ba. Haƙƙinta ba zai bar yaronka ba. Ina tsoro. To ki yi mashi baki Fati. Ba zan hana ki ba. Idan ya lalace sai kin fi kowa ji. Ya miƙe yana mita, wani kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Kwanaki 3 kenan Hajiya Fati bata shigo gidan kaka ba. Ba ma ita ba, duk mutumin da ya danganci gidansu ba su ga wulginsa ba. Hakan ya yi bala'in ɗaga wa kaka hankali. Tunaninta ya fara sauyawa. Ta soma zargin ƙila yanzu sun sauya ra'ayi akan cewa cikin Abbas ne a jikin Amal. Kaka, na ga ƙoƙarin ki ai, inda ni ce wallahi zuwa zan yi na ajiye musu ita a gidan sai ta haife shi sannan na dawo da ita gabana. Kaka ta kaɗa kai cikin jimami ta ce, ko kaɗan ban zargin Hajiya Fati akan wannan al'amari. Kai ko ma dai menene, ba zan iya tuhumar ta ba. Duk da ban shiga zuciyar Fati ba, ina tabbatar miki da cewar ta fi ni jin ciwon abin da Amal ke ɗauke da shi. Ko da a ce abin bai dangance ta ba Suwai ba, ko da sauyawa Fati ta yi, ba zan iya aikata komai ba. Sallamar wasu 'yan mata ne ya katse, "Salamu alaikum, za mu sha ruwa." Suka ce Suwai ba ta ce ga randa can. Maimakon su nufi bakin randan, sai suka buge da kalle-kalle. Suwai ba ta ce, ba ku gani ba ne? Da sauri suka ƙarasa garandar kamar marasa gaskiya, ba su sha ruwan kirki ba. Suka ajiye kofi a soro suka tsaya. Suka kana jin ɗaya daga cikinsu na faɗin, ya ba mu ganta ba. Ɗayar ta ce, ni dai na gano wata ɗaki kamar ita. Sai suka hau shewa gaba ɗaya suka buɗe murya. Mai hijabi an buge da cikin shege. A hayye, haka suka yi ta shegantakarsu. Shigowar Anwar ne ya tarwatsa su. Ya ƙarasa cikin gidan. Amal ce ke ta kuka. Kaka na faman rarrashi, ya kasa cewa komai. Gaba ɗaya tausayinsu yake ji. Wasu abubuwa ya dinga kisimawa a ransa. Ya kifa kai. Ta yaya zai aikata haka? Da wane ido duniya za ta Kalle shi. Hajiya Fati na sharar ƙwalla. Amal yarinya mai natsuwa. Dubi yadda ƙarshenki ya dawo. Amal, kin zama abar ƙyama, abar kwatance. Abbas ya cutar da mu. Zai fi farin ciki idan da wuƙa ya ɗauka ya daɓa miki. Amal, kin cutar da mu. Na ga alamu nan gaba zaman garin nan zai gagare mu. Anwar, kalli yadda kowa ke gudun mu. Kalli yadda Amal ta zamo abar ƙyama. Duk inda ka zagaya, hirarta ake da abin da ta aikata. Ina jiye mata tsoron wannan abu, saboda zai ta bibiyarta har jikoki. Me yasa Ubangiji bai ɗauki raina kafin faruwar haka ba? Maganganunta suka dinga shigarsa, idanun shi suka yi jajir. Ba za ku tafi ba kaka, zan aure ta. Bai san sa'ad da ya furta haka ba. Da sauri Amal ta ɗago idanunta tab da ƙwalla ta dube shi, ya jinjina kai. Amal, na yi alƙawari ba zan guje miki ba. Zan maye gurbin amini na abokina. Amal, za ki amince na zama abokin rayuwarki? Jin komai take tamkar a mafarki. Anwar, me kake cewa? Kada ka yaudari zuciyarka. Amal ce fa wannan, ba wata sabuwa ba. Amal ɗin da ta watsar da darajarta, mutuncinta, ita ce kake yi wa wannan furucin? Kada tausayinmu ya sanya ka binne rayuwarka a matsayinka na saurayi wanda bai taɓa aure ba. Amal bata dace da rayuwarka ba. Amal bata da komai, bata da kowa, me za ka yi da ita? Miƙewa ya tsam ya tattaki zuwa gabanta, ya durƙusa tare da riƙe mata hannayenta. Kaka, amincewarki kurum nake nema, zan auri Amal. Ta dinga kaɗa kai. Anwar, za ka iya? Na baka Amal duniya da lahira, na mallaka maka ita idan dai ba za ta zame maka matsala ba da kai da iyayenka. Kuka ya ƙwace mata, miƙewa ya fito. Kurum Amal ta bi shi da kallo cike da tunani barkatai. Baka san ciwon kanka ba, baka da hankali. Ya zauna kusa da ita. Na sani na yi kuskure da ban shawarce ki ba. Sai dai na riga da na ɗauki alƙawali, ki taimaka na cika don Allah mami. Anwar, ban taɓa hana ka abin da kake so ba, sai dai wannan karan ban goyi bayan ka ba. Ba za ta saɓu ba. Ta miƙe ta dinga kai komo. Anwar, ina jin ƙwaƙwalwarka ta taɓu. Da ka tunkari wannan abu gwara ka ɗauki bindiga ka harbe kanka. Ka san girman family ɗinku daga ɓangaren uba har nawa. Mahaifinka kullum nasiharsa gare ku kada ku tunkari abin kunya, hakan zai zubar mashi da duk wata ƙimarsa. Family ɗin mahaifiyarka babban family ne, za ka gurɓata musu. Idan kana tunanin hutu za ta samu daga gare ka, ka yi kuskure. Za ta zamo abar ƙyama da tsangwama. Ni ma kuma za ka janyo mana magana. Shi yasa nake shawartar ka da ka sake shawara. Ta fice ta bar shi. Yau da a ce ina da idanu, da zan hangi inda kike zaune, sai na ji miki ciwo, sai na tattaka ki mara kunya, wadda bata san ciwon kanta ba. Har kina da bakin da zaki magana, ke baki ji nauyin magana ba? Har kina faɗin Abbas zai dawo gare ki zaki jira shi? Gaya mani, tun da ya shuka mana wannan rashin albarkar, kin ƙara jin ɗuriyarsa? Idan ya damu da ke, zai bibiye ki ko da ba kya nan. Zai nemi jin lafiyar ki, zai baki kulawa, amma ɗaya daga cikin waɗannan bai yi ba. Cikin muryar kuka take cewa, kaka, Anwar abokinsa ne, amininsa ne, ki taimake ni, ba zan iya wannan abun ba. Kuma Manur shi take so, ba zan iya ba. Kunya nake ji, ina jin nauyi, don Allah idan kika ƙara magana sai na tsine miki, duk da ba ni na haife ki ba. Ai ni na wahaltu da ki. Idan na tsine miki za ki ɗaiɗaici. Kuma wallahi kukan da ya sarƙe ta ya hana ta ƙarasa maganar. Da sauri Amal ta miƙe ta matsa kusa da ita. Kaka, na tuba, ki yafe mani. Amma ina son ki gane, ina son ki bar ni na ƙara rayuwata a haka, babu namijin da zai darata ni. Ko da na tafi sai na dawo gare ki. Na ɓata tarihi na, na lalata komai. Zan fi son na koma ga mahalicci na ba tare da aure ba. Zan fi son na rayu da ke, na hidimta miki. Kaka ta raunana murya. Rayuwata ta zo ƙarshe. Kuka kuma yanzu kika fara, duk da cewar Ubangiji ne kawai ya san gawar fari. Burina na ga na kai ki ɗakin miji. Idan haka ta samu, zan koma ga Ubangiji ina mai alfahari da farin ciki. Kuma zuciyata ta natsu da wannan yaro. Kaka, Anwar ba so na yake ba, tausayi na yake ji. Amal, san da ya ginu da tausayi baya gushewa. Ta sake katse ta. Kaka, ina ɓoyayyen masoyi? Ki mashi magana. Idan ya amince sai na zauna da shi. Ɓoyayyen masoyi ya rabu da mu tun da ya samu labarin aurenki da Abbas. Kuma ma idan ma ba a yi haka ba, ba zan taɓa neman shi don ya aure ki ba. Lokacin da kina cikin mutuncinki kika bijire, sai yanzu da kowa ke gudun ki zan ƙaƙaba mishi ke. Abin da nauyi. Dama ba nufi na ya aure ni ba. Na sani yana mana ƙauna irin na wa da ƙani. Ina son ya ɗauke ni ya sanya ni cikin danginsa, ina son nisantar garin nan. Amal, na gaji. Na gaji da wannan shirmen naki, kaka ta faɗi a kufule. Ta ga alamar dai kaka ta gama harzuƙa, don haka sai ta tsuke bakinta ta ja ta shiru. Duk hanyar da zai bi don ganin mami ta bashi goyon baya, hakan ya faskara. Haka ne ya sa gaba ɗaya ya sauya, baya hira da ita, bai cin abincinta, kullum bashi da walwala. Da ya dawo daga ofis zai shiga ɗaki ya kulle kansa, Alƙur'ani ne abokin hirarsa. Da ya gama karanta zai ɗaga hannu yana roƙon Ubangiji akan wannan al'amari. Wannan mataki da ya ɗauka ya yi matuƙar ɗagawa mami hankali, duk jinta take tamkar wata marainiya. Ta saba da shagwabarsa, da hirarsa, da tarairayarsa gare ta, da kuma kulawarsa. Anwar bai taɓa ɓata mata rai ba. Kullum burinsa ya sa ta dariya. Me yasa ba za ta goya masa baya ba kan abin da yake so? Tabbas wannan al'amari jaraba ce daga Ubangiji. To amma wannan abu ya yi tsauri. Me hakan ke nufi? Takan zauna ta tunanin hakan. Miƙewa ta ta nufi ɗakinsa, a hankali take ƙwanƙwasawa. Ana jin muryarsa cikin karatun Alƙur'ani. Ta kaɗa kai tana sharar ƙwalla. Zuciyarta fal da tausayinsa. Ta sani wannan babban al'amari ne ya tunkaro su. Waye? Ta ce, ni ce. Ya miƙe ya buɗe ƙofar, ta raɓa ta gefensa ta zauna a gefen gado. Ya dawo ya zauna. Anwar, ka canza mini, ina ganin ka kamar ba Anwar ɗina mai ƙaunata ba. Anwar ɗin da ko tsinke na ajiye ba zai tsallaka ba. Ya dube ta da rinannun idanunsa. Mami, Ubangiji ya jarabci da tausayin Amal. Mami, Amal natsatsiyar yarinya ce wadda a wannan zamanin da wahala ka samu irinta. Ubangiji ne kawai ya san abin da yake nufi a kanta da faruwar wannan al'amarin. Ya miƙe ya jira gwiwoyinsa a gabanta tare da zube hannayensa a jikinta. Ni kaina na rasa kaina, ina jin kamar idan ban taimake ta ba zan mutu. Ta sanyaya murya, akwai hanyoyin taimako kala-kala. Me yasa ba za ka yi mata ba sai na aure? Anwar, baka tunanin abin da ke jikinta? Baka tunanin abin da zai je ya dawo? Ka san in za ka mutu Alhaji ba zai amince ba. Kuma ka sani gidanmu gidan malamai ne, kuma tun da ka taso baka taɓa ganin wata ta auri wani bare ba. Na sani mami, na sani, ni kaina ban san me yasa na kafe ba. Sai dai ina son zan aure ta ba tare da sun ji labari ba. Gaba ɗaya ta ware idanunta cike da mamaki. Idan sun sani burina ba zai cika ba. Alhaji ya mallaka miki ne. Ya ce duk abin da kika zartar mana kada ki shawara da shi. Ki yi abin da ya dace da ni. Ki yi amfani da wannan damar don Allah, kin ga kina da hujja kenan. Na sani ya gaya mana haka, sai dai aini ba mahaukaciya ba ce, yana da haƙƙi a kanka, tilas ya sani. Ya marairaice kamar zai sa ihu. Ta ce, to shikenan, zan yi yadda ka ce don na faranta maka, amma Maryam fa? Ras gaban shi ya buga, ta sake maimaita tambayar, ya sauke ajiyar zuciya, Ubangiji ne ya san yadda zai yi da ita. Ta langabar da kai, shikenan Anwar, Allah ya zabar mana abin da ya fi alkhairi. Ya dinga murmushi yana tuna kalaman Abbas. A matsayina na amininka, abokinka, na mallaka maka ita da cikinta. Idan kana tausayinta sai ka maye gurbi na, kaga ka faranta wa momi. Sannan ka taimaki marainiya kamar yadda kake cewa. Ya sauke ajiyar zuciya, na gode mami, na gode. Ya miƙe, ta dakatar da shi, amma Anwar cikin jikinta ya za a yi da shi? Zan aure ta a haka. Da sauri ta miƙe, ban gane ba. Zan aure ta na jingine ta har zuwa lokacin da za ta haihu, sannan za ta halatta a gare ni. Sam ba za ta saɓu ba. Zaman zina za ka yi, babu aure a addinance, aure bai halatta ba. Mami, ina son ki fahimta, a wasu mazhabobin hakan ya halatta, ba wani abu ne zai shiga tsakaninmu ba. Anwar, a wannan gaɓar ba zan baka goyon baya ba, ka sake tunani. Ficewa ce a ɗakin tana mita. Ka ce wannan na biye maka. Ka ce wancan na amince, yanzu kuma kana son sako wani abin da hankali ba zai ɗauka ba. Ka ɗauke ni mara ilimi, to ba zan amince ba, ban lamunta ba.
Bayan sallar magariba ya shiga gidan kaka. Amal tsugunne a bakin rariya, amai take ta sheƙawa. Suwaiba na cikin ɗakinta da mijinta, hira suke kamar ba su san me ke faruwa ba. Kaka kam takaici ne ya hana ta fitowa, kuka take tana son ta je ta janyo Amal jikinta. Sai dai tana jin kunyar aikata haka. Tana jin kunyar kada a ga ta ɗaure mata gindi ne. Sautari takan so ta tarairayi Amal yayin da wannan wahalallen cikin ke bata wahala. Sai dai da ta tuna ta hanyar da aka samu cikin, sai komai ya kwance mata. Yau ma tun da Amal ta soma sheƙa aman nata ta toshe kunnuwanta, muddin ta ci gaba da ji ba za ta batta ba. Dole ta fito don taimaka mata, yin hakan kuma zai haifar da matsala. Da sauri Anwar ya nufe ta kamar zai tallafe ta. Ya ga rashin dacewar hakan, ya tsaya kurum yana kallon ta tare da maimaita sannu. Ta yunƙura ta miƙe, ji take gaba ɗaya jiri ya ɗebe ta. Bai san sa'ad da ya taro ta ba, gaba ɗaya ta zube. Ya gaza hasala komai. Ta miƙe ta nufi ɗaki, ya tsaya a bakin ƙofa ya ji muryar kaka ƙasa-ƙasa tana yi mata sannu. Kina buƙatar taimako na, na sani, sai dai kada ki zarge ni bani da abin da zan iya taimaka miki da shi. Zan samu ƙwarin gwiwa ne da taimakon ki yayin da kika samu ciki ta hanyar aure. Kalaman kaka sun taɓa mata zuciya, kukanta ya tsananta. Na sani kaka. Na sani ni kaina ba zan so ki taimake ni ba. Ni kaina na tsani kaina. Kamar yadda na san kowa ya tsane ni. Kaka, ki taya ni addu'a, ina son barin duniyar nan, na gaji, ba zan iya rayuwa alhalin kowa na ƙyamata ba. Ba zan iya zama a duniya ina tunanin burina ba zai cika ba. Burina na karatu ne. Na ɓata dukkan burina, wannan tabo ba zai bar ni ba, ba zai bani damar cika burina ba. Anwar da ke tsaye a hankali ya juya. Wannan hirar zuwa take yi, ba za su so ya ji su ba. Shi kansa ba zai ji daɗi ba idan suka san yana jin su. Sai dai ya alƙawarta a ransa shi zai kula da ita. Zai tabbatar mata da cewar ba kowa ne ya tsane ta ba kamar yadda take tunani. Tun daga wannan ya ɗauki ɗamarar kula da su, cin su, shan su da duk wata walwala daga gare shi suke samu. Yakan ɓata lokacinsa gurin kaka suna hira, wani fannin dukkan hirarsa na barkwanci ne. Yakan dinga satar kallon Amal don ya ga yanayinta. Sai dai ya ga ta yi tagumi ko ta haɗa kai da gwiwa, hira a wannan yanayi babu abin da zai wanke mata zuciya. Ina ma zai iya da ya nuna mata yadda lokaci guda ta yi tasiri a zuciyar shi. Da ya ja ta a jikinsa, ya lallashe ta, ya nuna mata ita da abin da ke cikinta yana matuƙar ƙaunar su, sai dai haka ba zai yiwu ba.